Alhamdulillah. To jama'a masu kallon, barkan ku da kasance tare da ma wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda a yau muke tare da Yahaya Hassan Iyatawa, wannan ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labarin da suka fice a wannan safiya ta Litinin. To Yahaya, barka da kasance tare da ma wannan ɓangare.
Wala Aminu, barka da warhaka.
To ya zan ce kusan jaridan ne da babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine batun sakin ɗalibai da aka yi na jami'an nan ta Greenfield da ke Kaduna, wanda mun san cewa ta daɗe, sun daɗe kusan hannun masu garkuwa da mutane ɗin nan, amma dai an sako su su 14 bayan kamar da muke samun labarin cewa an biya kuɗin fansa. Sannan kuma labari na biyu wanda ya shafi wato kisan da ake tunanin wasu 'yan ta'adda sun yi wa Barista Ahmad Gulak, wato tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa shawara kan sha'anin harkar siyasa, wanda hakan ta faru ne kuma a lokacin da ya kai ziyara jihar Imo. Sannan sai labari na gaban da ya shafi kuma yadda 'yan ta'adda kuma suka ƙara suka ƙone ofishin hukumar kula da shiga da fice a jihar Abia. Mun ga yanayin da suke tafa mun kone-kone, kuma dai a wannan karan da mun samu labarin masu ƙone wani ofishin hukumar zaɓe da ke jihar Imo, da kuma kone-kone suke yawan faruwa. To bari fara ga batun ɗaliban nan da aka samu nasarar wato sako su a wannan jami'a, wanda yake mun san cewa an daɗe ta faman gwagwarmaya, wanda yake an tabbata kala ana ganin gwamnati ya kamata ta sa baki kila ko a biya abin da ake so, hakan da ta gagara. To bisa labarai dai mun samu suna cewa an biya kuɗin fansa da ya kai miliyan 150, wasu kuma sun ce miliyan 180 ne ma, kuma ana magana an ba da babura 10 ko kuma 8 dai. Amma bisa dai naka na ya kallaci irin wannan abu da ya ƙara faruwa dai lokacin da wasu ke ba da shawarar ya kamata a daina biyan kuɗin fansa.
To Malam Aminu, bari mu fara kallon su ɗaliban da aka ɗauke rayuwarsa tukun kafin mu zo ga maganar kuɗin fansa, saboda sace sun shi ya jawo magana biyan kuɗin fansa yanzu. Da mun manta ba dai kusan tun 20 ga watan Afrilun da ya wuce aka kwashe wannan ɗalibai kusan za a ce kusan su 21, wanda nan take sun aka kashe kusan ma'aikata guda biyu na wannan jami'a, inda bayan sun shiga daji kuma suka fara maganar kuɗin fansa, ake tunanin kamar suke tunanin kamar in ba a kawo kuɗin fansa ba bari su fara ba da misali da wasu. Nan take dai ba da daɗewa ba aka samu gawa guda biyar kusa da wannan jami'a, wanda suka fara ba da misali da cewa in ba a kawo wannan kuɗin fansa ba to shirye suke da su aikata duk abin da za su aikata da su wannan ɗalibai. Haka kuma aka samu gawa wannan ɗalibai guda biyar suka fara ba da misalin su, aka ɗauko su aka zo aka yi musu ra'ida. Sai kuma ɗaya daga ciki wanda akwai uwar yaron tun kafin kawo yanzu wanda ta yi ta bayyana ta biya kuɗi kusan miliyan 18 aka saki yaro guda ɗaya, inda ya kama cewa aka rage ɗalibai guda 14. Su ma wannan guda 14 da aka rage, muna ganin abin da ya sa kusan Allah ya kaddara rayuwarsa ta yi tsawo ba aika su lahira ba. Akwai shehin malami Sheikh Dr. Ahmad Gumi haɗin gwiwa da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda suka shiga tattauna da wannan 'yan bindiga, wato masu garkuwa da mutane, suka yi magana da su su dakata, akwai shirin da suke yi kada su kashe wannan ɗalibai, duk abin da za a yi su dakata, za a cimma wata matsaya game da makomar wa'annan ɗalibai. Tunda in baka mance ba sai da suka ba da wa'adi suka ce nan da zuwa Talata, a wannan makon da aka yi magana suka ce nan da zuwa Talata mai zuwa su ma wa'annan ɗalibai cikin guda 14 suka rage, idan ba a biya kuɗin fansa ba to su ma za su sake ba da wani dararren misalin kamar yadda suka ba da.
idan ba a biya ba
To wannan shiga tsakanin da shi Dr. Ahmad Gumi shi ta kai ga aka kawo yanzu aka ce ga wannan ɗalibai sun. To bayan su yanzu an sake su, akwai abubuwa da ke fitowa makamanta. Wasu ce an biya kuɗin fansa kusan miliyan 160, wasu ce an biya miliyan 180. To kuma dai ne har yanzu ba hakikan ke iya adadin miliyoyin da aka wato aka ce an ba da ba. To amma da tabbas mun ga iyayen yaran nan sun yi to sun yi kuwa, sun yi kuka, sun gwada cewa tabbas sun biya kuɗin fansa sannan aka sako wannan ɗalibai.
To misali ga sakamakon wannan abin da ya faru, a naka tunanin me ya kamata a ce yanzu an ji ta ɓangaren gwamnati? Na daidai an ga an daɗe ana ta fuskanta irin wanda ake wato zuwa makaranta a kwashe ɗalibai ko kuma a je a garkuwa da mutane sai an biya kuɗin fansa. Mun ga idda gwamnati suka dinga biyan kuɗaɗen fansa a baya, wani ji kuma kamar ita da wannan abu ya faru a Kaduna, shi gwamnan dama ya ce batun biyan kuɗin fansa wannan shi babu shi, bai da shi kuma ba zai bayar ba. Wasu kuma suna ganin ai da a ce a dinga samun wannan matsala gwanda ma a ji a yi sulhu da 'yan ta'addan nan. Dan ta wani ɓangare kamar su jami'an tsaron sun gaza, domin idan wannan abin ya faru ba sa iya zuwa su je su kuɓutar da wato waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin har sai an biya wannan kuɗaɗe. Me kake ganin mafita?
To Malam Aminu, annobar satar ɗalibai kusan idan baka mance ba yawan watannin baya ne da suka sa kusan arewacin Najeriya kusan jihohi biyar sai da suka rage makarantu. Kaga jihar Katsina ta rage makaranta, jihar Zamfara ta rage makaranta, Jihar Sokoto ta rufe makaranta, jihar Kano ta rufe makarantu, haka ma jihar Niger, duk saboda wannan satar ɗalibai sai da suka rufe makarantu. To me ake kallo? Wa'annan 'yan bindiga za su hana yin ilimi ne ko me ake ne? Sannan magana kuɗi, biyan kuɗin fansa, za ga waccan jihar ta yi tsari ta ce za ta biya kuɗin fansa, wai in gwamna ya koma ce shi tattaunawa zai yi da 'yan bindiga ba biyan kuɗin fansa ba, wai in gwamna kuma ya koma gefe guda ce shi tsakanin da 'yan sai dai bakin bindiga, ba zai biya kuɗin fansa ba. Musamman idan ka ɗauka a jami'a ita ta Greenfield wadda aka kwashe wannan ɗalibai da sauran ma ƙwarai jihar Kaduna baki ɗaya, wanda in ka lura shi ra'ayin gwamna ya yi ya ce shi kwata-kwata maganar biyan kuɗin fansa bai san da ita ba. To duk inda aka san shugaba, shi wannan teburi ko kujerar naki da gwamna El-Rufai ke hawa da kuma hitowa yana gwada shi mai ra'ayin riƙau ne, to lalle bai sauke nauyin shi na shugabanci wanda ya rataye kai shi. Kullum abin da aka san shugaba wanda zai iya kawo maslaha da walwala da kuma biyan buƙatar al'ummar da suka zaɓe shi. Idan ya zamanta aka ce kai shugaba ne kuma ka gaza biyan buƙatar da su mutanen da suka kawo kan suka karga mulki, to lalle ka tashi daga tsarin shugabanci, za a iya cewa ka kuma kana yin kama karya. El-Rufai abin da ya rataya kusan ka duba kundin tsarin mulki sashi na 14 sakin layi na 2, abin da ya wani cewa kan rayuwar jama'a da dukiyoyinsu, shi ya kawo mutum kan wannan karga mulki. To yau El-Rufai shi ne matsayin gwamnan jihar Kaduna, amma kuma tsakanin shi da al'ummar jihar Kaduna shi yayi nan, su kuma sun yi nan. Wanda ko ba haka aka san shugaba ba. Ina tabbatar ma da cewa idan da irin wannan ra'ayin al'ummar jihar Kaduna suka san gwamnan El-Rufai yana da shi, da yanzu ba shi ba ne ba kan kujerar gwamna.
To misali mun san cewa baya ga wannan da abin da ya faru kuma ana cikin wannan jiman hukumar ce ana cikin murna sakamakon wayannan ɗalibai da aka samu nasarar wato kuɓutar da su, da lokacin da wasu ma da yawa suka fara karaya suna ganin rayuwar yaran ma dai ba ta da wato babu garanti, tunda dai sun ɗauki lokaci kuma suna hannun 'yan ta'addan nan. Sai kuma kwatsam mu ƙara samun labarin an kwashe masu ɗalibai kusan ce 'yan islamiyya a jihar Niger kusan su 200. Kwanaki mun ga abin da ya faru a jihar Katsina, su ma an kwashe ɗalibai lokacin da suke da shafi maulidi yawa daidin wannan ban da kuma abubuwa da sauya da suka faru. To wannan za a iya cewa gwamnati ba za ta iya shawo kan yadda za ta samar da kariya ga ɗalibai a makarantu ba, tunda su 'yan ta'addan ne sun karkata kan haka ɗalibai.
Wato su kansu 'yan ta'addan sun karkata kenan ga wato satar ɗaliban, saboda menene satar ɗaliban mafi yawanci idan suka yi shi yana ɗaukar hankalin jama'a ba ɗan kaɗan ba. Kasance duk mai yaro dai kayan yaro kana so ga ya je wannan makaranta. To amma magana ko ba da kariya ga makarantar nan, ita gwamnati ai gaza ta ma ya hito karara, ko ba gaskiya ba? Idan ka lissa ɗan sanda nawa muke da shi a ƙasa, jami'an rundunar masu farin kayan da ake cewa civil defense masu ba da tsaro ga fararen hula guda nawa muke da su? Su ne matakin farko da aka ce sun kula da ya kamata a ce sun kula da rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Amma wa'annan 'yan sanda suna yana mafi yawanci suna riƙe da mata, wato jikunkunan matan gwamnoni, wasu suna tare da gwamnoni, wasu suna tare da sanatoci, wasu suna bankuna, wasu suna sauran ma'aikatan gwamnati. To ba ina 'yan sandan suke wanda ma za su ba makarantun tsaro? Kayan gazawa fa ta hito, Malam Aminu, mu ga mukan mu gaskiya, gwamnati kwata-kwata ba ta rayuka da dukiyar jama'a take yi ba. Idan ya kwatanta, akwai abin da ake ce ma ka'ida na standard, wanda za a ce kamar duk ɗan sanda ɗaya ya kula da mutum 20 ko ya kula da mutum 10. Yau haka muke a ƙasar nan, kuma gwamnati tana sani. Sai da shugaba Buhari ya zo farko tun kusan sadda ya zo ya ce ya ba da umarni a ɗau ɗan sanda 10,000 su biya su aiki. Amma kikikaka tsakanin ofishin aji da ofishin hukumar da ke kula da harkokin 'yan sanda, a inda muke wannan shiri bai tabbata. Kowa ya san babu da wadatattu wato na jami'an tsaron da za su iya tsare rayuka da dukiyoyin jama'a da ƙasa. Bari ma ci har ga wasu an kirkiri su wanda za su je su ringa ba makarantu tsaro. To mafi yawancin gwamnonin mu yanzu talakawa da duk masu shirya kan al'amuran yau da kullum suna tabbatar cewa wato hankalin gwamnoni da su sanatoci da sauran masu riƙe da manyan ba kan talakawa ake ba. Madadin sanata ya tashi ce ya kawo bai a soke NYSC, ya ce duk wanda aka ɗauka NYSC idan bai samu aiki ba su je su ba su tsaro ga makarantun nan. Ko ba yanzu kwanan nan mun ga wani sanata wakili ko shayin shekare ya kawo wannan tsari. Ai kamata a ce tsarin NYSC ba shi kanshi da ba shi muke tattauna kan shi ba, a ce duk ɗalibin da ya gama ba a daina biyan shi wannan kuɗi har sai ranar da ya samu aiki. In dai ana so a yi maganin matsalar tsaro ƙasar nan duk waɗannan matasan wa Najeriya tana da inda za ta kai su su yi mata aiki, amma ba ta kai su.
da kuma rashin To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda kuma shi ma ya shafi sha'anin harkar tsaro ne. Wato kwatsam labarin da muka samu na kisan da aka yi wa tsohon mai baiwa tsohon shugaban kasa shawara ga sha'anin harkar siyasa, wato Barista Ahmad Gulak. Wanda kuma wannan ya faru ne a lokacin da yake kai wata ziyara jihar Imo, yana kan hanyar ta tafiya ya lokacin da yake so ya baro wannan jiha aka samu wannan abu ya faru. To bisa naka tunanin da cewa jami'an sanda suna nuna cewa kamar Bai sanar da su ba lokacin da yake wannan tafiya. To za a iya cewa wannan kuma mun sa abin da ke faruwa da ita kanta jihar Imo, su kansu masu wannan fafutukar ganin sun kafa wannan jiha ta wato ta wannan jiha, masu fafutukar ganin sun kafa da wata ƙasa tasu ta Biafra, suna ta fama wannan yunkuri, suna ta faman kone-konen police stations ne da kuma sauran guraren zaɓe da sauransu. Me wannan yake nuna sakamakon irin wannan abu da ya ƙara faruwa kuma har aka kashe wannan babban mutum?
To na farko dai shi wato Ahmed Gulak ya taso daga wani hotel da ke cikin shi birnin Owerri wanda ake cewa Protea Hotel. Daga ne ya tashi zai ce sai Mbaka International wato airport, ba international airport ɗin da ke jihar. Zai tashi daga wannan airport ya nuho Abuja. To ya biyo ta wata hanya, to nan ne su wannan 'yan bindiga suka bi shi suka halbe shi. To kaga daga nan akwai abin bincike kuma akwai abu alamar tambaya babba. Su duk wannan bayanai da ita rundunar wato jami'in 'yan sanda ko kuma ce ofishin 'yan sanda da jiha ya fitar da shi, to za mu ce sun shirya shi ne kai da za su kare kanshi. Yanzu ya zama wajibi da bayan an san da jiha dole su wa'annan jami'an tsaro na 'yan sanda su ne matakin farko na su kula da dukiyoyin jama'a da rayukan su baki da. Lalle akwai kurakurai sosai cikin ita sanarwar da ita hukumar 'yan sanda ko rundunar 'yan sanda ta jihar ta fitar. Akwai kure-kure da gyare-gyare cikin abin da sai wanda ba daidai ba ne ba. An kashe mutum yau ana magana ga an kashe shi, ku tabbatar da su suka kashe shi. Yesu gobe kuna cewa wai da zai hito bai gaya muku ba. To mutum nawa ke yawo a Owerri a jihar Imo, ya je ya ji ya gaya muku? Malaminin ka duba ka gani, sai ka je ka gaya mana jami'an sanda ni ne wane wane zan yi tafiya daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Dama already an sani a shirye, dama an san akwai duk inda ya kamata a ce akwai dan sanda to za a same shi wurin. To haka ne shi taso daga wannan Protea Hotel zuwa wannan airport, haka aka bi shi aka bindige. To lalle lalle akwai abin tambaya, akwai abin bincike.
To misali na ga hatta shi shugaban kasa ya ce lallai ne za a yi cikakken bincike, kuma duk waɗanda suka aikata wannan mummunan laifi ba su tafi haka ba, dole a ɗauki tsauraran mataki wato na hukunci a kansu. To idan gwamnatin tarayya ko kuma shi shugaban kasa ya tabbatar za a ɗauki wannan mataki, me ya kamata a ce a ga cewa an yi domin al'umma sun ce lallai gwamnatin da gaske take?
To malamin, ai duka matsalar kudu maso gabas da kudu maso kudu baki duka matsalar nan kowa ya san wace matsala ce. Yanzu gashi suna cewa za su yi bikin ranar Biafra da sauran suna Remembrance Society.
Sun kulle mutane a
Sun ce a zanna, kaga sun ce a zanna gida tun daga ranar Juma'a, a zanna gida Asabar, a zanna gida Lahadi, a zanna gida yau Litinin. To me suke ni? Kaga suna son su ba daidai da gwamnati. Gwamnati na bada doka, su ma suna bada tasu. A wa'annan jihohin akwai hukumar 'yan sanda, akwai kwaman kwaman na sojoji, akwai hukumomi na shige da fice, akwai duk wani matakin tsaro da kake na gwamnatin tarayya, ba irin wanda babu. Amma yau ga wasu matasa, wasu ƙungiyoyi a cikin jihohi suna cewa a zanna gida tun daga, to kaga yana gwada ma kamar suna son su raba daidai da gwamnati.
To ina ganin
Wannan matsala ta wannan yanki kowa ya santa, kuma dole a zo a bincike waɗanda suka kashe wannan bawan Allah. Dole a bincike saboda ba ƙaramin idan ba mu kamance ba, kwanakan baya har cikin kasuwa ana bi ana samun yan arewa ana harbewa. Mafi an bada ya nawa mutane suna ta gudu, yan arewa suna guduwa daga nan jihohi suna koma wannan yanki, har inda suke ake tadda su ana halbe su. Me yake ne? To ga yanzu kai ka san wannan dabi'a ka halbe shi, akwai abin bincike. Ya kamata a ce tun daga hotel ɗin da ya taso ya kwana zuwa inda aka kai shi a ji abinci, ina aka samu labarin sirrin cewa ga yana yana sama hanya.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi kuma ofishin ita kanta hukumar kula da shige da fice ne aka ƙone a jihar Abia. Wannan kuma ana cikin wannan ne sai muka ƙara samun rahoton cewa an ƙara kuma ƙona wani ofi na hukumar zaɓe a jihar Imo. Wanda yake kuma yi wannan ofishin ma da aka ƙona na hukumar na ita hukumar shiga da fice ɗin nan a wannan karamar hukuma ta Owerri ta Kudu ɗin nan, kwanakin baya, 'yan kwanaki kaɗan suka huce, an je an ƙona ofishin jami'an 'yan sanda, har ma an kashe wasu jami'ai a wannan gurin. To ya kai kallaci wannan abu kuma?
To ai duk dai wato bayanin da muka yanzu yana da mahaɗa da wannan. Su ake wa'annan aikin, su ake wa'annan wannan aikin, su ake yin shi, kuma an san bukatu me suke so, suna so su kawo ƙasa. To kaga ita gwamnati ya kamata ta yi, to mamadin a ce yanzu ta bari ana ta kashe jami'an sanda, ana ta kona ofisoshin wato hukumar shiga da fice da ofishin hukumar zaɓe. To ita gwamnati kamata a ce ta yi mutane bayani. To a kaza zai faru, ku da ke da doka da hannu ke dokar da nama ku zarce hukunci rana ɗaya, kuma duka sanin ba wanda ya nuna muku yatsa. Haka ya kamata? Kaga ba daidai bane ba. Ya kamata a ce ita wato fara shugaban kasa, idan wannan za ta haƙura ta ba su yankin nan ta ba su, idan ko ba za ta haƙura ba, kuma yadda kundin tsarin mulki na tana da ƙasa ɗaya al'umma ɗaya Najeriya matsayin ƙasa ɗaya, ya kamata ta kama wannan abubuwan mulki.
Domin abubuwan su.
Bai kamata a ce kullum ana rasa rayukan mutane. Yau wannan yankin yanzu police station kusan guda nawa aka ƙone, ofishin 'yan sanda guda nawa, wato shine guda nawa aka ƙone.
Ofisoshin hukumar zaɓe.
Ga ofishin hukumar zaɓe. Kusan yau Farfesa Mahmud Yakubu ya ce, ya bayyana cewa so 41 kenan ana kona masa ofisoshi a cikin shekara 6 kawai. Ga yanzu ofishin hukumar shiga da fice, kaga abin ya tashi kenan, daga ofishin 'yan sanda sai ofishin hukumar shiga da fice, ga ofishin Hukumar zaɓe.
hukumar zaɓe.
To yanzu Kai ƙarshe dai ga ya san ba da hukumar kamar yadda gwamnati ke ba duk wata rana wadda ake yin hutu a ƙasa a rubuta shi, gwamnatin ƙasa, gwamnatin tarayya ta san da ita.
kuma kasuwanni.
Ministan cikin gida shi ke hito a wannan rana ta za a ce hutu kaza. To ga ya a ce yau su ma sun hito sun ba da hutu ga jihohi har na kwana 4.
Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridu na wannan safiya. A madadin shi bakon namu, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wannan ga muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To Yahaya, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Sai wani mako.
To shi, to bari mu je kuma ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su kawo muku wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka an nake kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.